Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Wato masu sauraro, kamar yadda muka saba, yau ma za mu ba ku bayani akan ƙungiyoyin gasar Premier League da kuma ƙungiyoyin gasar La Liga, da ma bayani akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Tabbas masu sauraro, za mu ba ku bayani akan ɗan wasan Endrick ya ƙi amincewa da ƙudurin ƙungiyar Real Madrid na barin ƙungiyar zuwa zaman aro. Shin menene dalilin da yasa wannan ɗan wasan ya ƙi amincewa? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Da kuma rahoto akan cikakkiyar dama da ƙungiyar Real Madrid ta ba koci Xabi Alonso akan tsara ƙungiyar, kuma wannan damar za ta ba koci Xabi Alonso tsara 'yan wasan da yake buƙata. Shin ya wannan damar take? Yayin da kuma za mu kalli bayani akan kalaman da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Ivan Rakitic ya yi akan ɗan wasa Lamine Yamal da kuma ɗan wasa Pedri. Shin menene tsohon ɗan wasan nan ya bayyana? Ku yi mu a cikin labaran namu. Da kuma neman da ƙungiyoyin gasar Premier League su huɗu suke yi ma ɗan wasan ƙungiyar Barcelona tsakiya. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Shin Pedri ne, koko Frenkie de Jong ne, koko ɗan wasa Fermin Lopez ne, koko ɗan wasa Marc Casado ne, koko ɗan wasa Dani Olmo ne? Ku biyo mu a cikin labaran namu domin sanin kowane ɗan wasa ne. Da kuma batun da ya shafi ƙungiyar Manchester United akan ɗan wasa Marcus Rashford, da kuma batu akan 'yan wasan da ƙungiyar Bayern Munich take son ɗauka guda biyu daga ƙungiyar Chelsea. Shin wa'innan 'yan wasa ne? Tabbas masu sauraron mu, muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa. Abinda muke buƙata daga gare ku shine ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, yanzu za mu tsunduma a cikin labaran namu, inda anan za ku ji cewar golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Andriy Lunin baya son ya ci gaba da zama a benci na kakar wasa mai zuwa, kuma wakilinsa Jorge Mendes na nema masa sabon club, a cewar jaridar Diario AS. Babban kocin ƙungiyar Xabi Alonso ya tabbatar da ɗan wasa Thibaut Courtois a matsayin mai tsaron gida na farko, inda zai ba ɗan wasa Andriy Lunin damar buga gasar Copa del Rey. Hakan ne yasa Mendes, wato wakilin Lunin, ya shirya ganawa da ƙungiyar Real Madrid bayan kammala gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi domin tattauna makomar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ukraine mai shekaru 26. Real Madrid ta daraja ɗan wasan Lunin, wanda ya nuna cewa zai iya taka leda a matakin su, amma sun amince da buƙatarsa na samun lokacin wasa akai-akai. Idan Lunin ya buƙaci canza wuri kuma ta yin da ya dace ya bayyana, club ɗin zai kimanta shi kuma zai ba shi damar tafiya. Koma zuwa gasar Saudi Arabia yana kan teburi ga ɗan wasan, amma Andriy Lunin bai yanke shawarar matakin shi na gaba ba idan ya bar ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Ya tsaita kwantiragin sa a bara har zuwa shekarar 2030. A kakar wasan da ta wuce, Andriy Lunin ya taka leda a wasanni 14, inda ya samu nasarar yin wasa shidda ba a zira masa ƙwallaye ba, sannan kuma an zira masa ƙwallaye 19 a wasannin da ya fafata. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Marc Casado yana jan hankalin ƙungiyoyin gasar Premier League da dama a wannan bazarar, tare da ƙungiyar Arsenal, Chelsea da ƙungiyar Manchester United duk suna lura da yanayin ɗan wasan, a cewar jaridar Caught Offside kenan. Ana kallon ɗan wasan na tsakiya mai shekaru 21 a matsayin mai hazaƙa a Camp Nou, kuma duk da cewa burin Barcelona shine ci gaba da riƙe wannan ɗan wasan, matsin kuɗi na iya kaiwa ga siyar da ɗan wasan idan ta yi mai ƙarfi ya zo. Tuni dai ƙungiyar Bayer Leverkusen aka yi watsi da tayin da ta kai, yayin da aka ce ƙungiyar Barcelona tana kimanta ɗan wasan Marc Casado akan kuɗi kusan euro miliyan 50, duk da batun sakin sa na euro miliyan 100. Ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea sun fara neman ɗan wasan Marc Casado. Majiyoyin da ke kusa da lamarin sun sanar da jaridar Offside cewa ƙungiyar biyu na London sun nuna sha'awar su ta gaske akan ɗan wasan, ko da yake ba a ci gaba da tattaunawa ba tukunna akan yunkurin ɗaukar ɗan wasan da suke sanyi. Neman ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea zai iya tsananta idan aka yi la'akari da ƙarancin tasirin ɗan wasa Romeo Lavia tun lokacin da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Southampton. Basirar ɗan wasan Casado zai dace da dabarunsu na kai hari. A halin da ake ciki, ƙungiyar Arsenal ta riga ta ƙara ƙarfin tsakiyar ta tare da ɗaukar ɗan wasa Martin Zubimendi da kuma zuwan ɗan wasa Christian Norgaard, amma za su iya sa ido sosai kan kasuwar musayar 'yan wasa ta ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar Manchester United tana zawarcin ɗan wasan Marc Casado, kuma tana kallon sa a matsayin wanda zai inganta ɗan wasa Manuel Ugarte, wanda ya koma ƙungiyar shekara guda ta wuce, duk da yake har yanzu ba a yi tuntuɓa ta yau da kullum ba. Majiyoyi sun nuna cewa Ruben Amorim, wanda ake tsammanin zai yi tasiri akan shirin canza wurin ƙungiyar Manchester United, yana ganin Marc Casado a matsayin cikakken madadin ɗan wasa Manuel Ugarte, wanda ya kasa nuna kansa. Bayan da ɗan wasa Casemiro yana kusa da matakin ƙarshe na aikinsa, Manchester United na sa ido sosai kan ɗan wasan Marc Casado a matsayin mafita na dogon lokaci, musamman idan aka yi la'akari da ci gaba da sha'awar club din na sabunta 'yan wasa da sake daidaita 'yan wasan su. Duk da yake ɗan wasan Marc Casado yana da kima sosai a cikin gida, wato a Barcelona, yanayin kuɗin ƙungiyar Barcelona na iya tilasta yanke hukunci mai wahala a wannan bazarar akan ɗan wasan. A halin yanzu club din yana mai da hankali kan fitar da manyan masu samun kuɗi, amma duk wani muhimmin tayi ga ɗan wasan Marc Casado na iya gwada matsayinsu na ci gaba da riƙe ɗan wasan. A wannan matakin, tattaunawar ta kasance a farkon mataki, amma matakin sha'awar ɗan wasan Marc Casado yana haɓaka sosai, kuma makomarsa na iya zama ɗaya daga cikin manyan labarai masu ban sha'awa na kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar AS, ƙungiyar Barcelona ta bayyana ƙarar cewa ɗan wasa Fermin Lopez ba na sayarwa bane ba a wannan bazarar, biyo bayan umarnin coach Hans Flick, wanda ke samun cikakken goyon bayan daraktan wasanni Deco. Duk da Ce ana alakanta shi da yiwuwar ficewa daga ƙungiyar da kuma jan hankalin ƙungiyoyin gasar Premier League da ƙungiyoyi a Saudi Arabia. Ƙungiyar ta Barcelona ta dage cewa ɗan wasan Fermin Lopez zai ci gaba da zama a Camp Nou ɗin. Hansi Flick yana daraja ɗan wasan Fermin Lopez sosai don hazaƙarsa a horo da wajen wasanni da kuma tasirinsa mai kyau a cikin ɗakin sutura ba tare da la'akari da lokacin wasansa ba. A kakar wasan da ta wuce, Fermin Lopez ya taka rawar gani inda ya zira wata muhimmiyar ƙwallo ta baiwa ƙungiyar ta Barcelona damar lashe kofin na gasar La Liga a karar da suka doke ƙungiyar Espanyol jim kaɗan bayan ya zura wata ƙwallo mai kyau a ragar ƙungiyar Real Madrid wacce ba ta soke daga baya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɓaka matsayinsa na mataimaki ga ɗan wasa Olmo da kuma Gavi. A halin da ake ciki, Barcelona na fuskantar rashin tabbas kan makomar mai tsaron gida, wato Marc Andre ter Stegen. Club din ya amince cewa tafiyar ɗan wasan Marc Andre ter Stegen ya zama dole don samar da albashi don yin rijistar sabbin 'yan wasa kamar Joan Garcia da kuma ɗan wasa Rooney da kuma sabbin 'yan wasan da suka ƙara ƙulla sabuwar yarjejeniya kamar ɗan wasa Lamine Yamal da kuma Sazani. Bugu da ƙari, Barcelona na sa ran za ta sayar da mai tsaron baya guda ɗaya a wannan bazarar tare da ɗan wasa Ronald Araujo da kuma Andreas Christensen, waɗanda ake ganin za su iya barin ƙungiyar. Club ɗin ya ƙudiri aniyar ci gaba da riƙe ɗan wasa Inigo Martinez da kuma ɗan wasa Pau Cubarsi da kuma ɗan wasa Eric Garcia. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta cimma cikakkiyar yarjejeniya ɗan wasa Ibrahima Konate, a cewar kafar yaɗa labarai ta Spaniya mai suna Fichajes, wacce ta ƙara da cewa za a biya euro miliyan 43 a yarjejeniyar da za a kammala a cikin kwanaki masu zuwa. Rahoton ya ƙara da cewa Ibrahima Konate zai haɗu da koci Xabi Alonso, kuma yana ganin muhimmin abu ne domin yin gasa a mataki mafi girma. Ko mai tsaron gidan, wanda ke da sauran shekara guda a yarjejeniyarsa da ƙungiyar Liverpool, baya la'akari da wani madadi a wannan lokacin in ba koma ƙungiyar Real Madrid ba. A nan kuma za ku ji cewa ana iya tilasta ma ƙungiyar Manchester United shiga kasuwar musayar 'yan wasa bayan mai tsaron gida Andre Onana ya samu rauni. Onana ya samu matsalar ciwon hamstring, wanda hakan zai sa ba zai fara kakar wasa ta bana ba. Duk da hasashe game da yiwuwar ficewarsa a wannan bazarar, Onana zai iya fara sabuwar kakar wasa a matsayin lamba ɗaya na ƙungiyar Manchester United. Duk da haka, shirye-shiryen da coach Ruben Amorim yake a yanzu ya fuskanci babban matsala saboda raunin da ɗan wasan Andre Onana ya samu. A cewar jaridar The Telegraph, United na fargabar cewa mai tsaron ragar zai jinyar makonni 6 zuwa 8, kuma hakan na nufin ba zai samu damar buga wasan su na farko da za su kara da ƙungiyar Arsenal a ranar 17 ga watan Agusta ba. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Mundo Deportivo ta ce Barcelona bata daina zawarcin ɗan wasan gaban Liverpool Luis Diaz ba, duk da matsalolin kuɗi da ƙungiyar Barcelona ke ci gaba da fuskanta. Suna ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Colombia a matsayin fifikon wanda za su ɗauka a bazara. Barcelona ta yi imanin cewa ɗan wasan Luis Diaz yana ɗaukar su a matsayin club na gaba, kuma zai nemi Liverpool a hukumance ta bashi ya bar ƙungiyar a bazara. Barcelona na shirin shiga tattauna da Liverpool kan siyan ɗan wasan Luis Diaz, amma ba za ta biya sama da euro miliyan 60 ba. A cikin yunkurin su na siyan ɗan wasan Luis Diaz, Barcelona na ci gaba da zawarcin ɗan wasa Marcus Rashford. Luis Diaz ya zura ƙwallaye 17 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 8 a dukkanin wasannin da ya buga ma ƙungiyar Liverpool a kakar wasa ta bara. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta miƙa ma sabon kocin ƙungiyar ta Xabi Alonso cikakken ikon kula da 'yan wasan ƙungiyar bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi na ficewa daga gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Sakon daga hukumar a bayyane yake, domin yanzu babu wani ɗan wasan da ba za a iya taɓawa ba, kuma Xabi Alonso yana da cikakken 'yanci don yanke shawara ba tare da la'akari da suna ko matsayi na ɗan wasa ba. A cewar jaridar Marca, shugabannin ƙungiyar na Santiago Bernabeu sun imanin cewa Xabi Alonso shine mutumin da ya dace jagoranci sabon zamanin. A lokacin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Amurka, manyan mutane da suka hada da shugaba Florentino Perez da kuma Jose Angel Sanchez sun jaddada goyon bayan su gare shi, inda suka ƙarfafa wa Xabi Alonso ƙwarin gwiwa da ya ɗauki kwakwaran matakai yayin da ya fara gina tawagarsa a tsarinsa. Tunda 'yan wasa kamar Luka Modric da kuma Lucas B sun tafi, an ga koci ya ɗauki cikakken alhakin tsara ƙungiyarsa daga yanzu, tawagar gaba ɗaya tashi ci. Rahoton ya ci gaba da cewa an ba da fifikon ba wai kawai ga cin nasara ba, amma akan sarrafa ruhin gasa a cikin ɗakin sutura. An ce Xabi Alonso ya gano buƙatar ƙarfafawa tana da muhimmanci, wanda zai fara da zuwan ɗan wasa Alvaro Carreras. Ana sa ran ƙarin ɗan wasan kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa, yayin da 'yan wasan da ba su da kyau za su iya fuskantar benci ko ma ficewa daga ƙungiyar. Matsayin kulob ɗin ya tabbata, 'yan wasan da ba su da cikakken himma ga sabon aikin ba za su sami gurbi a cikin ƙungiyar ba. Yayin da ya rage wata guda a fara sabuwar kakar wasanni, Real Madrid ta fara aiki da sako mai ƙarfi domin fara sake fasalin ƙungiyar, kuma a ƙarƙashin Xabi Alonso babu wanda zai tsira sai wanda ya nuna zai iya bayar da gudunmuwa 100%. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid dai na fuskantar wani yanayi mai sarƙaƙiya ga ɗan wasa Ferland Mendy, yayin da ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Faransa ya ci gaba da jajircewa ƙungiyar duk da ƙaruwar hasashe game da makomarsa. Mendy mai shekaru 30 a halin yanzu yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2027. Jaridar Mundo Deportivo ta rawaito cewa duk da sha'awar da ƙungiyar Faransa da kuma gasar Premier League suke ga ɗan wasan, Mendy bai shirya barin ƙungiyar ta Real Madrid a bazara ba. A halin da ake ciki, Real Madrid na shirin ɗauko ɗan wasa Alvaro Carreras mai shekaru 22 daga Benfica, inda za su ƙara ɗan wasan bayan na hagu tare da ɗan wasa Fran Garcia. Hakan na nufin koci Xabi Alonso zai iya samun 'yan wasan baya uku na hagu da za su fafata neman gurbi a ƙungiyar, inda Alvaro Carreras ya fito a matsayin babban abin da ƙungiyar ke son cimma a nan gaba. Matsayin Mendy na iya fuskantar ƙalubale, amma yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya ci gaba da mai da hankali kan rawar da yake taka a ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na neman hanyoyin da za su bi don ƙarfafa kai hare-haren su a wannan bazara, kuma sun sanya ido kan ɗan wasa Rodrygo Goes, a cewar ɗan jarida George C. Picon. Ɗan wasan mai shekaru 24 da haihuwa ya daɗe yana samun sha'awar shugabannin ƙungiyar ta Old Trafford, kuma tare da canje-canjen da ake sa ran za su faru a Real Madrid, Manchester United na sa ido sosai kan lamarin. Picon ya ce Manchester United na neman ƙarin 'yan wasan gefe a kasuwa, kuma ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke so na ɗan lokaci yanzu shine Rodrigo. Ɗan jaridar da yana mai nuna sha'awar club ɗin na gasar Premier League akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin. Rodrigo ya ci gaba da kasancewa da kontragi da ƙungiyar Real Madrid har shekarar 2028. Duk da haka, canjin da ake sa rai a ƙungiyar Real Madrid ya haifar da tambayoyi game da makomarsa na dogon lokaci. Yayin da ƙungiyar Manchester City a baya ta yi ƙoƙarin zarcin ɗan wasan na Brazil ɗin, inda rahotanni suka ce Rodrigo ya ƙi amincewa da tayin da aka masa a bara. Manchester United a yanzu da alama a shirye take ta gwada ƙudurin ƙungiyar Real Madrid. Arsenal ma da alama tana zarcin ɗan wasan. Ana ganin ɗan wasan Rodrigo a matsayin ɗan wasa wanda zai iya yin aiki a kowane gefe na gaba. Abin jira a gani shine ko ƙungiyar Real Madrid za ta iya shawarar siyar da ɗaya daga cikin 'yan wasanta na yau da kullum. Amma yiwuwar sake fasalin hari a kakar wasa mai zuwa ya ƙara rashin tabbas ga aikin Rodrigo ƙarƙashin Xabi Alonso. Makomar Rodrigo na iya zama ɗaya daga cikin ma'anar musayar labarai na bazara na 'yan wasa, musamman idan Manchester United ta yanke shawarar aiwatar da sha'awarta a makonni masu zuwa. Ita ma Liverpool na shirin shiga zawarcin Rodrigo, wanda makomarsa ta Real Madrid ba ta tabbas, inda Arsenal ke da alaƙa da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin. Arsenal na son ƙara ƙarfin 'yan wasan gabanta, amma suna dab da ɗaukar ɗan wasa Noni Madueke daga ƙungiyar Chelsea. Abin jira a gani shine ko hakan zai sa sha'awar su akan ɗan wasan Rodrigo ta yi sanyi, wanda zai iya buɗe wa ƙungiyar Liverpool ƙofa idan har suna buƙatar cike gurbi a cikin 'yan wasan su. Jaridar RMC Sport ta rawaito cewa ƙungiyar ta Liverpool za ta yi tunanin ɗaukar shi, amma sai idan ta yi rashin nasara akan ɗan wasan Luis Diaz a bazara. Ana ci gaba danganta ɗan wasan Colombian da ƙungiya kamar ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Bayern Munich, amma suna son ci gaba da riƙe ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa da alama lokacin ɗan wasa Marcus Rashford a ƙungiyar Manchester United ya kusa zuwa ƙarshe, inda duka ƙungiyar Juventus da ƙungiyar Barcelona ke nazarin yiwuwar siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Ɗan wasan mai shekaru 27, wanda ya kammala kakar bara a matsayin aro a ƙungiyar Aston Villa, baya cikin shirin sabon kocin ƙungiyar Ruben Amorim, kuma a halin yanzu yana atisaye daban da sauran 'yan wasa a Carrington. Sha'awarsa ta barin Old Trafford sananniya ce, kuma ƙaruwar sha'awar manyan ƙungiyoyin Turai na iya buɗe ƙofar tashinsa. A cewar jaridar Tuttosport, Juventus ta bayyana Rashford a matsayin babban manufa don sake gina ƙungiyar ta a bazara. Babban kocin ƙungiyar Juventus yana matsa lamba don ƙarfafa masu kai harin zura ƙwallo ga ƙungiyar tasa, kuma Juventus ɗin na haɓaka tattaunawar da fatan za a rufe yarjejeniya a farkon kasuwar musayar 'yan wasa. Duk da matsalar kuɗi, Juventus ta yi imanin halin da ɗan wasan Rashford ke ciki na iya taimakawa wajen sauƙaƙa tafiyar, wataƙila ma ta hanyar yarjejeniyar aro idan ƙungiyar Manchester United bata amince da siyar da shi ba. Sai dai Barcelona ta ci gaba da zama wurin da ɗan wasan ya fi so. Ƙungiyar ta gasar La Liga ta riga ta nuna sha'awar su a watan Janairu, kuma sun sanya shi cikin jerin sunayen da za su zaɓa a bazara tare da ɗan wasa Mason Greenwood da ɗan wasa Rafael Leao. Amma duk da haka, gwagwarmayar kuɗi na ƙungiyar ta Barcelona na iya jinkirta ko dagula duk wani yunkurin yarjejeniyar, saboda dole ne club ɗin ya sayar da 'yan wasa kafin ɗaukar ɗan wasan Rashford. Manchester United ta sanya wa ɗan wasan Rashford farashin euro miliyan 50, wanda ke ƙarƙashin kwantaragi, kuma yana karɓar albashi mai tsoka a ƙungiyar. Yayin da ƙungiyar ta gasar Premier League ta fi son siyar da shi na dindindin, amma bata yanke hukunci ba ga zaman aro idan masu siyan da ya dace sun bayyana. Albashinsa ya kasance babban cikas ga kowace yarjejeniya, amma Rashford ya ce a shirye yake ya rage albashinsa don samun sabon fara a Juventus ko kuma a ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa shahararren tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ivan Rakitic, ya yi tsokaci kan halin da tsohon kulob ɗinsa yake ciki bayan ritayarsa, inda ya yi babban yabo ga 'yan wasan yanzu a Barcelona, musamman ga irin su ɗan wasa Lamine Yamal da Pedri. A wata hira da aka yi da shi kwanan nan, tsohon ɗan wasan na tsakiyar ya yaba da yadda Barcelona ta farfaɗo a kakar wasan da ta wuce, kuma ya goyi bayan 'yan wasan Hans Flick domin su zama 'yan takara a dukkanin gasa domin lashe kofuna. Ɗan wasan ya ce, "Sun dawo a hanya mai kyau. Ina ganin Barcelona tana da ban tsoro, ba wai kawai a cikin gasar La Liga ba, har ma a gasar Champions League." Ɗaya daga cikin tauraron da suka fi haskaka a ƙungiyar ta yanzu shine Lamine Yamal, wanda ke ci gaba da burgewa tun yana shekaru 17 kacal. Da aka tambaye shi abin da ya sa yaron ya zama na musamman, Rakitic ya amsa cewa, "To ai shine makomar club din. A bayyane yake, dole ne mu bar shi ya ji daɗi, ya ci gaba da rawa, domin duk mun yi hakan a lokacin muna shekaru 17, mun ji daɗi. Zai san abin da ya kamata ya yi, kuma ya san cewa muna son shi dukkanmu." Da aka tambaye shi ko Lamine Yamal zai fara wasa a ƙungiyar da Rakitic ya buga tare da irin su Lionel Messi da Neymar, dan wasan dan asalin ƙasar Croatia ya amsa da cewa.
Yana da wahala, amma tabbas a baya mun so a samu yaro kamar sa ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan mai shekaru 37 ya kuma bayyana ra'ayinsa kan Pedri, inda ya kwatancen ɗan wasan Pedri da ɗan wasan Andres Iniesta. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich ta nuna sha'awa ta nazarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea Malo Gusto, inda suka fara tuntuɓar juna kan yiwuwar cinikin. A halin yanzu dan wasan Malo Gusto yana ƙasar Amurka tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar Chelsea. Gusto ya koma Chelsea ne daga Lyon a watan Janairun shekarar 2023 akan kuɗi euro miliyan 30, amma ya ci gaba da zama a tsohuwar ƙungiyarsa a matsayin aro na tsawon kakar wasannin da aka ɗauke sa. Tun daga wannan lokacin ya kafa kansa a matsayin na yau da kullum a ƙarƙashin manajoji daban-daban a Stamford Bridge, inda ya buga wasanni 84 kuma ya bada taimakon ƙwallaye 11 aka zira. Abin jira a gani shine ko Chelsea za ta karɓi tayin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa wanda ya zama muhimmin ɓangare na saitin su. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich ta sake farfaɗo da sha'awarta kan ɗan wasan gaban ƙungiyar Chelsea ɗan asalin ƙasar Faransa Christopher Nkunku mai shekaru 27, wanda da alama zai bar ƙungiyar ta Chelsea a bazara, cewar ɗan jarida Nicolas Sahira. Nkunku, wanda bai ji daɗin fara gasar Premier League ba a ƙarƙashin koci Enzo Maresca, ya ci ƙwallaye 14 kuma ya taimaka aka ci ƙwallaye 5 a wasanni 42 da ya buga a kakar wasan da aka kammala. Chelsea, wacce ta siye shi akan euro miliyan 62 daga ƙungiyar RB Leipzig a shekarar 2023, tana son a biya ta euro miliyan 70, duk da cewa Bayern Munich na son biyan kusan euro miliyan 40 ne. Ita ma ƙungiyar Inter Milan tana sha'awar sa, amma Bayern Munich ce ke jagorantar fafatar don ƙarfafa kai hare-harenta a yanda ɗan wasa Jamal Musiala zai yi jinyar watanni 4. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Liverpool na matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Lyon ɗan asalin ƙasar Belgium, wato Malik Fofana. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid har yanzu tana sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Stuttgart Angelo Stiller a kasuwar musayar 'yan wasa ta kakar wasa ta bana. Xabi Alonso yana ba da fifiko kan siyan sabon ɗan wasan tsakiya mai inganci, musamman bayan ficewar Luka Modric daga ƙungiyar. Stiller, wanda ake yi lakabi da sabon Toni Kroos, yana samun sha'awa daga ƙungiyar Real Madrid, kuma Xabi Alonso ya yi imanin zai iya zama madadi ko kuma gasa ga ɗan wasa Aurelien Tchouameni. Amma duk da haka matsalar ita ce Stuttgart ba za ta siyar da shi a arha ba, kuma ƙungiyar ta Bundesliga na iya neman kwatankwacin kuɗin da Real Madrid za ta biya domin ɗaukar ɗan wasa Alvaro Carreras, wato euro miliyan 50 kenan. A nan za ku ji cewa ɗan wasan Endrick ya ƙi amincewa da burin ƙungiyar Real Madrid na tura shi aro a kakar wasa mai zuwa. Los Blancos dai na tunanin yiwuwar bayar da aron matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin domin ya samu damar buga wasa akai-akai a wasu wurare. Sai dai kuma waɗanda ke kusa da ɗan wasan Endrick sun bayyana a fili cewa ɗan wasan baya son zuwa zaman aro, kuma yana da niyyar yin fafutukan neman gurbin sa ɓangaren koci Xabi Alonso. Amsar da mukarrabansa suka bayar a zahiri wani abu ne na bayyane, domin ɗan wasan yana cikin babbar ƙungiya mafi mahimmanci da girma a duniya, wanda shine dalilin da yasa ɗan wasan gaban baya son barin ƙungiyar. Endrick na shirin fuskantar gasa mai tsanani a kakar wasa ta bana domin taka leda a Real Madrid, musamman bayan Gonzalo Garcia ya yi fice a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi inda ya zira ƙwallaye huɗu. A nan kuma za ku ci Real Madrid ta kasa cimma yarjejeniya ɗan wasa Vinicius Junior kawo yanzu akan tsawaita kontragin sa, in ji jaridar COPE ta Spain. Duk da jita-jitar da ake yada game da cewa Los Blancos ta amince da yarjejeniya ɗan wasan, amma gaskiyar ita ce babu abin da aka cimma ya zuwa yanzu. Vinicius Junior baya cikin gaggawar tsawaita kontragin sa da Real Madrid, kuma yana farin ciki da rawar da yake takawa ƙungiyar. Tattaunawar farko kan tsawaita wa'adin ta fara ne bayan ƙarshen kakar wasan da aka kammala, amma babu wani abu mai amfani da aka samu har yanzu. Kontragin Vinicius na yanzu zai ƙare ne a ƙarshen watan Yunin shekarar 2027. Ya buga Real Madrid wasanni 58 a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye 22, ta taimaka aka zira ƙwallaye 19 a dukkanin wasannin da ya buga. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu a nan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.